Gabatar da sanarwa ta batun tsige mataimakin gwamnan jihar Kano. Wannan shine abin da ya faru a zauren majalisa, amma ba wai an tsige mataimakin gwamna ba. Wannan batu na tsige mataimakin gwamna da ke ci gaba da kara kaina a kafafen sada zumunta da kuma wasu daga cikin kafafen yada labarai, ba haka labarin yake ba, kuma ba daidai ba ne. Abin da ya faru a zauren majalisar dokokin jihar Kano shine an yi abin da ake cewa notice of motion na batun impeachment process. Abin da ake magana shine gabatar da sanarwa ta batun tsige mataimakin gwamnan jihar Kano. Gabatarwar kuwa tana kunshe ne da wasu tuhume-tuhume da ake masa, waɗanda akalla a cikin gabatarwar da aka yi tuhume-tuhume ne akalla guda huɗu, waɗanda dukkaninsu suna da alaƙa da batun harkokin kuɗaɗe. Kuma daga ran da aka gabatar da wannan takardar zuwa nan da makonni 2, mataimakin gwamna yana da dama, yana da hurumi, yana da 'yanci ya kare kansa. Kamar yadda aka sani, batu na tsige gwamna ko mataimakin gwamna a kundin tsarin mulkin Najeriya batu ne wanda yake ɗaukar dogon lokaci, kuma ana ci gaba da taka tsantsan a kansa, kuma ana bin sa daki-daki. Abin da yanzu aka yi, ko kuma abin da aka yi yau a zauren majalisa, shine gabatar da takarda ta sanarwa na tuhume-tuhume da ake wa mataimakin gwamna. Wannan shine aka yi. Saboda haka a tsawon waɗannan makonni 2 da na faɗa, mataimakin gwamna yana da dama, yana da hurumi ya zo ya kare kansa. Gazawa ta kin yin hakan, to za a tafi mataki na biyu. Bayan mataki na biyu kuma akwai mataki na uku. Wannan shine abin da ya faru a zauren majalisa, amma ba wai an tsige mataimakin gwamna ba.
Misali, bayan wayannan tuhume-tuhume da aka gabatar, kuma an ce an bada kusan makonni 2 wadda shi mataimakin gwamna zai iya zuwa domin ya kare kan shi.
Haka.
Ka yi magana akan mataki na biyu, kamar idan hakan bai faru ba, menene mataki na biyu?
Idan hakan bai faru ba, to za a shiga gadan-gadan, wato da'irar batun shirye-shiryen tsige mataimakin gwamna kenan. Batun tsige gwamna ko mataimakin gwamna ba wai wani abu bane wanda kawai za a zo a faɗa ta fatan baki. Ana bin wato tsari daki-daki wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Idan ma an tafi har ga mataki na uku, to ba za a kai ga tsige mataimakin gwamna ba har sai shi kansa Attorney General na jihar Kano an zauna da shi da wasu kwamitoci na amintattu waɗanda za su duba wannan kafin ma a kai ga cewa an tsige mataimakin gwamna. Sunana Kamaluddin Sani Shawai, babban sakataren yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Kano, kana mai magana da yawun kakakin Majalisar Dokoki, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore.
DW Hausa, Hausa, Hausa.